أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka a Najeriya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Dukkan wani abun da Allah yake ba wata al'umma da yadda da ita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da Allah ta'ala yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ta'ala ya tunkuɗe mana daga ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 14 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah. Kuma yau za mu tashi a kan sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin ƙur'ani daga sama, wato Suratu Ali Imran. Jiya da ikon Allah mun kammala Suratul Baƙara. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. In akwai tambayoyi sai a fara da su ko? Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam imani, amin ya hayyu ya qayyum. Ya kuma gafarta wa iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, dangane da maganar jingina, idan aka bayar da jinginan gona, shin mutumin da aka ba wa jingina zai iya aikatawa, wato ya noma ta? Allah ya saka da alkhairi. To, abin da ya shafi jingina in aka ba wa mutum, na farko ya dace ya zama akwai yarjejeniya lokacin ƙulla jingina ɗin cewa za ka iya aiki da wannan kadara da za a baka. Idan muka duba cikin As-Sunan al-Kubra na Imamul Baihaqi rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 4, namba na 353, yana cewa yarjejeniya da aka kulla lokacin yin jingina shine ake kula da shi cewa za a yi aiki da abu ko ba za a yi aiki da shi ba. Wannan yarjejeniyar da aka kulla ita ce muhimmiyar abu. Idan an kulla a yarjejeniya za a yi aiki da abu, to aiki da abun ya halatta. Idan ba a kulla ba, baya halatta. Kuma ya kafa hujja hatta da hadithi na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai a cikin sunan nasa, cikin Musnad nasa, hadithi na 20,172, wanda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa la yahillu malim ri'in muslim illa bi tibi nafsin min, cewa baya halatta wata dukiya ko wata kadara ta musulmi a more ta har sai akwai yadda da amincewa daga gare shi. To da wannan sai aka ce amincewa din shine sharaɗi. Wannan fahimta akan ta sahabi Abdullahi bin Abbas yake radiyallahu an, akan ta Abdullahi bin Umar yake radiyallahu an. Amma wasu malamai kuma suka ƙara da cewa ba a so idan jinginan ya zama na kuɗi ne da kadara a yi aiki da ita, sai dai in na kadara da kadara ne. Misali, kana da motar ka tsohuwa ce, kana so ka tashi daga nan ka je ka Adamawa, za ka je maybe gaisuwan 'yan uwa. Mota ba za ta je can ba, amma akwai abokinka motarsa za ta je. Sai ka ce da Allah ina son in karɓi jinginan motar ka in baka tawa, ka bani ikon na je in yi gaisuwa na 'yan uwa na Adamawa ko a Taraba ko a Borno ko a Gombe ko Bauchi, ko in tafi Ogun ko kuma in tafi Kwara na gaishe su in dawo. To anan kaga kadara da kadara ne. Anan sai suka ce za a iya yi. Amma in na kuɗi ne, mafiya yawan malamai sun kyamaci yin haka. Dalili shine suna ga dukkan kuɗi da aka bayar a matsayin bashi sai ya jawo fa'ida, wannan fa'idan na iya zama riba. An fahimta da kyau? So ai in kuɗi ne da kadara, suka ce to ai kuɗin da aka bayar an ba da shi a matsayin bashi ne, sai ka karɓi wata kadara ka ajiye a matsayin jingina before a kawo maka. To in ka mori abun bayan kuma za a da maka da kuɗinka daidai wa daida, to ya zama kenan wannan moran da kai ya zama kamar riba ne akan kuɗin da ka bayar. So akwai malamai da ke da fahimtar wannan, wanda hatta cikin Mudawwana an yi magana mai tsawo akan matsala din. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya kuma jikan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Mutum ne ya kwanta sai ya yi mafarki, to da ya tashi ba shi da ruwan wanka, amma yana da ruwan da zai ishe shi alwala. To malam, yayi zai yi? Idan ruwan alwala ne kuma ya tashi da janaba a jikinsa, ai ba zai yi alwala ɗin ba. In yana da ruwan da zai ishe shi, abin da ke sa a yi taimama daman biyu ne: ko rashin ruwan da zai isa wanka, ko kuma rashin lafiyan da za a yi wankan. Waɗannan su ne manyan dalilai biyu da ke sa a yi taimama: in ma rashin ruwan da za a yi wanka, ko kuma me? Ko kuma rashin lafiyan da ba zai ba da ikon a taɓa ruwan ba. A nan shi yasa ake taimama. So hukuncin da ke kanka shine taimama. Ga aya nan mai tsawo ko da cikin Suratul Ma'ida, aya ta 6 farkonta, ya ayyuhal ladina amanu idza kuntum ila sala, har zuwa daidai kan Allah ta'ala da ya ce magana da ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Kaga wannan ɓangaren aya na 6 ke bayyana cewa an baka ikon ka yi taimama da ƙasa wacce take mai tsarki. Mafhum? Tayyib. An baka ikon ka yi taimama da ƙasa wacce take mai tsarki. Sannan bayan wannan ga hadithin Ammar bin Yasir radiyallahu an, wanda yake mashhuri, inda yake fatawa shi ma da shi bayan fiyayyen halitta karantar da shi, hadithin Muslim, hadithi na 368, da janaba ta kama shi yake cewa fata marraktu kama ta tamarragu dabba fi sa'i, sai na yi burgima a cikin ƙasa kamar yadda akuya take yi, na yi ta birgima kamar yadda jaki yake a cikin ƙasa. Ya ce bayan na zo sai na gaya fiyayyen halitta ga janaba ta kama ni, sai na yi ijtihadi kawai, sai ya kwaɓe kayan sai ta birgima tsirara a cikin ƙasa shi kadai a jeji. Bayan ya gama, manzo Allah ya ce innama yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Sai manzo Allah ya bugi ƙasa da hannayensa biyu, ya bubbuge su, ya ce ka shafi fiskarka da kuma tafin hannayenka.
Kawai fiska da hannu in kai wannan kayi taimama ta ishe ka kayi sallah. Wannan shine abin da yake kanka a shari'a insha Allah ta'ala, shine sai ka yi taimama, ba wai ka yi alwala kuma da ruwan ka yi sallah ba. Janaba ba za ta bari ka yi alwala din ba. So abin da za ka yi, tun da ruwan ba zai isa ba, sai ka yi wannan. Amma kuma hadisin Ammar ɗin akwai ruwayar da ya kawo cewa da Imran bin Hussein, ruwan kofi ɗaya idan ka samu zai ishe ka wanka. Mafiya yawa ruwan da muke alwala da shi na al'ada yana isan mutum ya yi me? Ya yi wankan janaba. Ruwan al'ada yana isa a yi wankan janaba. Yanzu dan butar da muke ɗauka a shiga da ita matsayin matsuguni a tsuguna, me yasa ba za ta yi wankan janaba ba? Me yasa ba za ta yi ba? Mu mun saba yin wanka ne da ruwa da yawa, ko mu zo muna alwala mu bar ruwa ya ta zuba, mutum before ya kammala alwala ya zubar da ruwa kamar rabin bokiti. Wannan duka almubozaranci ne da ba da shi ba a shari'a. Ruwan duk yawansa ana so ka yi taltalinsa, saboda shi da kare na a wajen wani aiki ne. Yasa manzo Allah yake gaya sabansa cewa akwai almubozaranci a ruwa ko a bakin kogi kake. Ko a bakin kogi kake akwai abin da in kai da ruwa kayi almubozaranci. So da haka kar mu ga ruwa a raha sai mu ce za mu yi abin da muke so. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan abin da ya fi tabbata a sunna a daidai wannan shine a yi iya ƙoƙari a yi me? Na'am, a yi taimama. In kuma ruwan akwai shi wanda ya kai ka yi alwala, ka duba me yasa ba zai isa ka yi taimama ba. Ni dai na san akwai buta wacce take koda karama ne a cike da ruwa. In dai ba wai kafi ni kattanci iri na ba, ni na san za ka yi wanka da ita, sai dai in kai babba ne mai babban jiki irin su Alaramma. Amma in dai irinmu ne yan ƙanana, ba abin da zai hana ka yi wannan. Maybe idan ka kai irin su aramma ne, to a nan kuma ban san me zai ishe ka ba, sai su suka san me zai isa. Amma mutum da bai da auki iri na, gaskiya wannan zai iya wadatarwa. Mafhum? Tayyib. So insha Allah ta'ala yau za mu tashi akan sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani, wato suratu Ali Imran insha Allah ta'ala. Jiya mun kammala Baqara. Bismillah aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب ومتشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد.
Jazakumullahu khaira. Wannan ita ce Suratu Ali Imran. Aran ma ya karanta mana daga aya ta farko zuwa aya ta 9. Ana ruwa, Allahumma sayyiban nafi'an. Allah ya ba mu ruwa mai amfani. A Suratu Ali Imrana sura ce da ke da ayoyi guda 200. Bakara ta fita da ayoyi 86, saboda a Bakara akwai aya 286, a Ali Imrana akwai aya 200. So da haka Bakara ta fita da aya 86. Suratu Ali Imrana tana daga cikin surorin da suke da falala na musamman. Akwai hadisi riwaya na Imam Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 805, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa yu'ta bil qur'ani wa ahlihi yawmal qiyama taqdumuhu suratul Baqara wa suratu Ali Imran. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce gobe kiyama za a zo da Qur'ani gaba ɗayansa, sura 114. Na'am, baya ga wannan da waɗanda suke karanta ƙur'ani ma'abotansa, ni da ku Allah ya samu a cikinsu, za a kawo su a filin kiyama, ga ƙur'ani ga ma'abota ƙur'ani, za a musu tarba na musamman a filin kiyama. A lokacin da za a zo da ƙur'ani da ma'abota ƙur'ani, to Suratul Baƙara da Suratu Ali Imrana su za su jagoranci ƙur'ani da ma'abota ƙur'ani ɗin. So kaga kenan wannan ai daraja ce mai girma wa Suratu Ali Imrana. Shi ƙur'anin kansa da ma'abota ƙur'ani a filin kiyama, Suratul Baqara da Ali Imrana za su jagorance su. So wannan shine babban abun da ya tabbata na falala ga Suratu Ali Imran. Sai kuma ayoyinta na can ƙarshe, inna fi khalqi samawat, wanda in mun je kai insha Allahu ta'ala za mu yi magana a kai. Allah ta'ala ya taimake mu. Ita ce sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani. Mun yi magana akan Bismillahir Rahmanir Rahim a farkon Fatiha da Bakara, ba buƙatan sai mun maimaita a nan gurin saboda yanayi na lokaci. An fara da harufa guda uku, alif lam mim. Waɗannan harufa guda uku ana kiransu al-huruf al-muqatta'a, wato harufa ne da suke yankakku, an yayyanka su. Al-huruf al-muqatta'atun, harufan da aka yayyanka su. A ƙa'ida da ya fi tabbatuwa shine waɗannan harufa ba a fassara su. Ga irin su nan misali a farkon Bakar alif lam mim, ga shi a nan wurin Ali Imrana alif lam mim, ga shi a Sad alif lam mim sad. Waɗannan misalai akwai irin su da yawa a Ƙur'ani. Abin da ya fi dace shine in an zo kansu sai a ce wallahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san me yake nufi da su. Me yasa muka ce Allah shi ya san me yake nufi da su? Dalili na farko da yasa muka ce Allah shi ya san me yake nufi da su, dalili na farko shi ne manzon Allah da ya zo bai fassara ba. Idan da akwai wanda zai san ma'anarsu, to da dace Annabi Muhammad as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama shine wanda zai fassara su. Amma fiyayyen halitta bai fassara alif lam mim ba. Na biyu, al-khulafa al-arba'a, waɗannan khalifofi guda huɗu masu daraja, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. Waɗannan guda huɗu dukka da suka zo babu wanda ya fassara a cikinsu. Su ma sun tsaya akan Allah ta'ala ne kaɗai ya san ma'anarsu, babu wani wanda ya san ma'anar sai Allah. Duk da an samu wasu tabi'ai da kaɗan daga cikin sahabbai sun ba da fassara, to abun da fiyayyen halitta bai fassara ba, sahabbai guda huɗu waɗannan da suka fi kowa daraja ba su fassara ba, to na fi nutsuwa da in na zo kansu na ce wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani. Abu ɗaya da ke cikinsu na fa'ida ko guda biyu da zan fada, na farko shine akwai bayyana mu'jizan Ƙur'ani. Shi Balarabe Ƙur'ani da yarensa ya sauka. Idan ana karantawa, idan ya iya Larabci fusa, yakan fahimci wani daga cikin ma'anan Ƙur'ani. Amma aka karanta alif lam mim ko ha mim ko yasin ko tasim mim, baya fahimtar ma'ana.
Me dalili? Duk da yarensa ne, Ƙur'ani ya nuna masa shi gagara ba daune. Ko da yarenka ne, to ya fi ƙarfinka. Ita ce hikima ta farko. Hikima ta biyu da take da matuƙar muhimmanci again shine idan aka kira haruffan, a mafiya yawa za ka ga abun da ya zo gabansu magana ne akan Ƙur'ani ko alkitab ko alƙur'an. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. In ka je farkon tasim, alif lam mim sad, sai me? Tilka ayatul kitab. So duk inda zaka ga an gida, za ga abun da ya zo a baya mafiya yawa yana magana akan Qur'ani ne. So wannan ke da ishara da cewa akwai ƙarin daraja bayan mu'jiza na Qur'ani, yana kuma nuna cewa wani saƙo ne gare mu cewa shi Ƙur'anin kansa gagara ba ne. Ko mun san ma'anarsa iya gwargwado, ba mu gama sanin ma'anarsa har mu koma zuwa ga Allah. A kullum in za ka karanta Ƙur'ani sai ka ƙaru. Mafhum? Tayyib. Don haka alif lam mim, wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani, ni Isa ban sani ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu Allah, la ilaha babu abun bautawa na gaskiya, illa hu sai shi, alhayyu mai cikakkiyar rayuwa, alƙayyum mai tsayawa da kansa kuma ya taimaki wani ya tsaya shi ma da kansa. In ka ce Allahu Allah, wannan suna ne alam na zatin Allah subhanahu wa ta'ala, shine gamammen suna na farko da ke ishara zuwa ga Allah. In ka ce akwai Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min da makamantansu, asalin alami na Allah shine Allah. Sauran sunayen suna biyowa bayan Allahu ne. So da haka shine asali alam na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allahu shi Allah a ka'idar nahau me matsayin wannan? Na'am, za a yi magana a ɗaukaka sauti na ji, ba ƙasa-ƙasa ba. Allahu menene a nahau? Aramma, ka ɗaga sauti in za ka yi. Aramma ya ce muftada. Haka ne, Allahu muftada ne. Ina khabar yake? Aina khabar? La ilaha illa hu ana kiranta jumla khabariya. A ka'ida jumla khabariya na ce mata jumla sugura. A ka'idar nahu sai ka ce hiya jumlatun sugura, ita ce khabar la ilaha illa hu. So in ka hada da Allahu da la ilaha illa hu sai baka me? Sai baka muftada wa khabar. So in ya zama muftada a kalma ce, khabar kuma jumla sugura ne da tafi ƙarfin kalma da irin wannan, to in aka hada a wurin malaman nahau sai a ce jumla kubura. Jumla kubura ita ce jumla da ke da muftada, khabar nata kuma jumla ne sugura. So jumla sugura ma'al muftada sai baka jumla kubura. In kuma ka samu muftada a kalma, khabar kalma, sai a ce jumla ismiya. Mafhum? Tayyib. Don haka Allahu la ilaha illa hu, to a nan ya zama jumla ce kubura, li'annaha tatakawwan min al-mubtada'a wal khabar, wal khabar jumla sugura. Mubtada'a ma'a jumla sugura na baka jumla kubura. So da haka shine khabar. Alhayyu shi kuma menene? Shi ma alkhabaru thani ne, shi ma khabar ne na me? Khabaru mubtada na Allah, shi ma yana bayyana Allah ne. Alqayyum kuma huwa alkhabaru thalith, shi ma khabar ne. So da haka kana da mubtada a guda ɗaya, ga khabar guda uku. Khabar na farko la ilaha illa hu, jumla sugura. Alhayyu khabaru thani, alqayyum khabaru thalith. Aidha almubtada huwa Allah. An fahimta? To da na ruɗa wani kenan ga. Don haka Allahu Allah, la ilaha babu abun bauta. In ka ce la, wannan la annafiya lil jinsi ne, tana kora kowane irin abun bauta, tana kuma ba nafiyul wujud ba ne, tana nafiyul siha ne.
Ko an samu abin bautan da ake bautawa in ba Allah ba ne, to an kauce. Asalin abin bauta shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allahu la ilaha, la ilaha illa hu. So kaga ilaha kuma sai a ce me? Ismu la annafiya lil jinsi. Shi ismi ne na la annafiya lil jins. Don haka an sa masa fataha la ilaha ga nasaba a fili saboda me? Saboda masbuqun bila annafiya lil jinsi. Ita kuma la annafiya lil jinsi takan yi irin aikin inna wa anna ne. Amin. Don haka la ilaha, babu abun bautawa. To in an ce ba abun bauta, sai ga wani yana bautawa rana. Rana ba abun bauta ba ne? Abun bauta ne. Ga wani na bautawa wata, wani na bautawa bishiya, ba bauta yayi ba? Kuma a nan an ce ba abun bauta. Kuma ga wani ya bauta, yaya za ka yi ka haɗa bautarsa da kuma wannan aya ba tare da an samu tufka da warwara ba? Malamai suka ce sai ka nemi wani abin da za ka kaddara bayan ka ce la ilaha, sai ka kaddara wani abu. Before ka kaddara, sai ka gane la ɗin nan nafiyul wujud ne ko nafiyul siha ne ko nafiyul kamal ne. Don haka nafiyu siha ne. To tun da nafiyu ya kore ingancin bautan ne, to a nan sai mu ce la ilaha, sai mu kaddara me? Haƙƙun. Ba abin bauta na gaskiya. To ko shi ya bautawa wani abu, to ba na gaskiya ba ne. In an bautawa rana, ba bautan gaskiya ba ne. In an bautawa wata, ba bautan gaskiya ba ne. In an bautawa bishiya, ba bautan gaskiya ba ne. Saboda me? Saboda mun kaddara haƙƙun. Za ka iya ba mu misali?
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan cikin Suratul Hajji aya ta 62 ya ce zalika bi anna Allah huwal haq. Wannan saboda shi Allah shine alhaqqu. To kaga shine dalilin samu kaddara alhaq. Yace zalika bi anna Allah huwal haq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. In an bauta wani abu kamar rana ko wata ko ma bayan Allah, to albatil barna ne. So da haka sai mu ce la ilaha alhaq illa Allah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kuma wannan haka malamanmu suka karantar da mu tun a karatu a zaure, Allah ya ji kansu. In aka zo fassarar la ilaha, sai a ce babu abun bautawa da gaskiya. Amma za ka ga a rubucen ba gaskiya. Amma me yasa suka ce da gaskiya? Saboda ana kaddara alhaqqu. Zalika bi anna Allaha huwa alhaqqu wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Don haka Allahu la ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya sai hu. Wannan huwa ɗin kanwa yake komawa? Allah. Shin suna ne na Allah? Wakilin suna ne. Shi yasa za ga a wasu ƙur'anai akan canja kala ɗin, sai a rubuta shi da wani kala ba baki ba, don a nuna shi wannan iya ishara zuwa ga Allah ne. So da haka hu ba sunan Allah ba ne, amma a wannan wuri wakili ne, pronoun ne da ke wakiltan sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci zai ce la ilaha illa hu, wani lokaci zai ce la ilaha illa ana. Ba mu misali. To a bari a ramma, bari ba damuwa, babu komai. Innani, innani.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Cikin Suratu Taha ko aya ta 14 sai ce kaga innani ana Allahu la ilaha illa ana. Kaga huwan nan shine ana. Wa kenan? Allah da ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wani lokaci kuma sai ya kira sunan nasu ya ce la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Wannan cikin Suratu Muhammad aya ta 19. Kaga sai ce fa'alam, ka sani, la ilaha illallahu. Kaga huwa da a nan nan shine illallahu. Don haka ma'anarsa Allahu la ilaha illallah alhayyu alqayyum. Mafhum? Tayyib. Don haka alhayyu, al ɗin nan na alhayyu sunansa al ne lil istighraq, shine alhayyu mai cikakkiyar rayuwa. Dukkan rayuwa da ka sani, Allah ta'ala shi ya mallake ta. Abun da ke bayyana maka rayuwa duka ta Allah ne shine saboda bai da farko, bai da ƙarshe, shine farkon, shine ƙarshen.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Wannan cikin Suratul Hadid aya ta 3. Kaga huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Mafhum? Wanda yake bayyana Allah shine alhayyu, cikakkiyar rayuwa ta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Babu wata rayuwa da ta fi ta Allah. Mu rayuwar mu tana da iyaka. Duk daɗewar mutum a bayan ƙasa, wata ran sai ya koma zuwa ga Allah. Duk kwanakin da za mu yi a nan, wallahi wata ran sai mun koma. Alƙayyum, kalmar alƙayyum daga alƙiyam ne, ala wazani fai'ul. Fai'ul shine mizaninsa. Mafhum? Fai'ul shine mizanin. So siga ce ta mubalaga. Alƙayyum, mai cikakkiyar tsayawa. Me yasa aka ce mai cikakkiyar tsayawa? Saboda shi alƙa'imu bi nafsihi ne wal qa'imu ala gairihi. Shi Allah a ƙashin kansa da kansa ya tsaya, duk duniya bai neman taimakon kowa. Sannan alƙa'imu ala gairihi kuma duk wani a duniya iya neman taimakon Allah. Shi bai neman kowa ya taimake shi don ya zama Allah, amma kai kana neman taimakonsa gabanin ka zama mutum, amma shi bai neman taimakon ka ya zama Allah. Shi yasa ya zama shi alƙa'im ne bi nafsihi wal qa'imu ala gairihi. Ya tsaya da kansa kuma ya tsaya da waninsa. Shine alhayyu alqayyum. Rayayye ne Allah subhanahu wata'ala, cikakkiyar rayuwa, alqayyum kuma wanda yake tsayawa da kansa, ya tsaya kuma ya taimaka waninsa. Yanzu in ba don taimakon Allah ba, ai da babu mu. In ba don taimakon Allah ba, za mu iya cin abinci ko mu sha abin sha ba. Daga hannu ina neman taimakon Allah ne, in bai taimake ni ba, hannun ba zai dagu ba. Magana ina neman taimakon Allah ne, in bai taimake ni ba, zan iya magana ba. Shekan iska, idan Allah bai taimake ni ba, ba zan iya sheka ba. Duk abin da nake a rayuwa ina neman taimakon Allah. In Allah ya ga dama bai taimake ni ba, idan zan fasara ayar, tafsirin ba zai zo ba. In Allah bai taimaki arama ba, ayar ba za ta zo ta ba. Shikenan sai ka ga sai ya shafe, sai a ja, sai ka gar fasara ko mai jan a ɗauke wuta ba za ta zo ta ba. Shi yasa hatta karatun da muke yi sai Allah ya taimake mu. In bai taimake mu ba, wallahi ba za mu iya ba. Don haka alhayyu kuma alƙayyum. Shi Allah alhayyu ne kuma alƙayyum ne. Wannan mun ce su ne asma'ullahi al'azam. Mun yi tafsirin su ba da ɗaya ba ƙarƙashin Ayatul Kursi, aya ta 255 a Bakara, cewa sun maimaitu wurare uku a Ƙur'ani. Bakara aya ta 252 a da biyar, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Sai wannan aya ta biyu a cikin Ali Imrana, sai ta uku cikin Taha, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum, aya ta 111. Waɗannan su ne wurare uku da Allah ya kira alhayyu alqayyum. Su ne muhimman sunaye da suka tabbata a sunna da in kana addu'a kana maimaita su, insha Allahu ta'ala Allah zai karɓi addu'arka, Allah ta'ala zai amsa maka addu'arka. Don haka Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, shi alhayyu ne kuma alqayyum ne. Ma'anar ayin ya fito? An fahimta? Tayyib, na'am.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Allah ya ce nazzala alaikal kitaba, ya saukar a kanka da littafi, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan, mai gaskata, lima baina yadaihi, abun da yake gaba gare shi, wa anzala Taurata, kuma Allah ya saukar da at-Taura, shine Old Testament ko, wal Injil, da kuma Linjila, New Testament. Allah ya ce duk ya saukar da su. Allah ya ce nazzala alaika, ya saukar a kanka. Waye ka ɗin nan? Nazzala alaika shine manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Qur'anin a kansa aka saukar da shi? Ina aka saukar da shi? A cikin zuciyarsa.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Wannan ƙarshen Shu'ara ko? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakun min almunzirin, aya ta 193 da 194. Kaga nazala bihi ruhul amin, rai amintaccen nan mala'ika Jibril sauko da shi, sai ce ala qalbika. Kaga nazzala alaikal kitaba, ai ala qalbikal kitaba ne. Alaikan nan sai ka ce nazzala ala qalbikal kitab, Allah ya saukar da littafin a zuciyarka. Saboda me? Saboda wannan aya ta 193, nazala bihi ruhul amin ala qalbika. So ala qalbika shine alaika. A asalin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka saukar da Qur'ani. Nazzala alaika, kuma ya ce alkitab. Wanne ne alkitab din? A magana mafi inganci shine alquran. Kalmar kitabun ala wadani fi'alun ana fassara shi ne ala wadani maf'ulun, ay maktubun. So da haka shi Qur'ani maktubun ne, rubutacce ne, rubutacce ne a Lauhul Mahfuz, rubutacce ne gaba gare mu muna karantawa. Don haka alkitab ay almaktub, Qur'ani rubutacce shine nazzala alaikal kitaba, ya saukar da wannan littafi akan zuciyarka, ai nazzala ala qalbikal kitaba, ya saukar da wannan alkitab. Alkitab kuma shine alquran, ai nazzala ala qalbikal qur'ana bil haqqi, sai ce da gaskiya. Duk abin da ke cikin Ƙur'ani gaskiya ce tsantsa a ciki, babu wani abun da ba gaskiya ba. Nazzala alaikal kitaba bil haqq, da gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da me? Ya saukar da Ƙur'ani. Kuma sai ce musaddiqan lima baina yadayhi. Musaddiqan, musaddiqan ay mufa'ilan, wannan a matsayin ismul maf'ul ne, yana mai gaskata lima baina yadayhi, abun da ya zo gaba gare shi. Wanne ne ya zo gaba gare shi? Shine Attaura ta zo gaba ga Ƙur'ani, Injila ta zo gaba ga Ƙur'ani, Zabura ta zo gaba ga Ƙur'ani, Suhufi Ibrahim gaba ga Ƙur'ani, Suhufi Musa idan ba Attaura ba ne wannan ma gaba ga Ƙur'ani. Sai aka ba da misalai, wa anzala, kuma Allah ya saukar da Attaura, ta littafin Attaura da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam, wal Injila, da Injila da aka ba wa Annabi Isa alaihi salam. Abin da nake so a nan mu kula da shi, a ka'idar Larabci idan kalma gina kalma ya saba, to ma'ana dole ya saba. Idan ka ce kalmar go sai ka ce going, so dole fassaran go da going ya saba. In ka ce eat, ka ce eating, so dole sai an saba fassara. Dole ma'anar eat daban, eating daban. Suna da alaka da juna tun da tushen ɗaya ne, amma kuma sai an samu saɓanin fassarawa. A nan sai ya ce, duba farkon aya, sai ya ce nazzala. Da ya zo a Taura da Injila sai ya ce wa anzala. Nazzala da wa anzala. Mafhum? Tayyib. Menene bambancin su? Nazzala an sassaukar, shine bitadarruj, kaɗan kaɗan kaɗan. Wa anzala kuma abu ya sauka a lokaci ɗaya. Abin da ya sauka kaɗan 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 sai a ce nazzala. Abin da ya sauka lokaci ɗaya sai a ce anzala. To shi Ƙur'ani Ai sauka biyu yayi, akwai anzalan kuma akwai nazzala din. Arama zo zai nemo.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa qur'anan.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wannan wani sura ce? Aya ta nawa? A shafin ƙur'ani ɗan Madina da dan ina take? Shafin ina? Ƙarshe ko? Ta nan ko? Sannan ita ce daga nan aka fara zuwa ƙarshe ko? Aya ta 105 da aya ta 106. Kaga sai ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi a dunkule daga saman duniya zuwa, daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, wanda aka saukar da shi jumlatan wahida a dunkule waje ɗaya. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya ya sauka a cikin shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina. Shine kaɗan kaɗan kaɗan. Wa bil haqqi anzalnahu min al-lawhil mahfuz ila sama'id dunya wa bil haqqi nazal munajjaman ila nabi fi khilali 23 sana. So kaga nan da aka ce nazzala alaikal kitaba, iya ishara zuwa ga saukansa na me? Saukansa akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ya ce bil haqqi, da gaskiya. A waccan aya ta 105 a Isra'in sai ya ce wa bil haqqi anzalna, kaga bil haqqin kuma wa bil haqqi nazal, sai maimaita gaskiya. Don haka nazzala ala qalbika alqur'ana bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Na'am.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Min qablu, gabannin nan, hudan linnasi, su ne suke shiryar da mutane. Attaura da Linjila gabanin saukan Ƙur'ani su ne alkutubus samawiyya. Shi sa ya ce min qabl hudan linnasi wa anzala alfurqana, Allah ya saukar da alfurqan. Innal ladhina kafaru bi ayati Allah, wanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum, suna da azabun, azaba, shadidun, mai radadi. Wallahu, Allah, azizun, mabuwayi ne, zuntiqam, ma'aboci damka ne wajen saka wanda ya saba masa. Kalmar min qablu, min qablu, gabannin nan, hudan, shiriya ne, linnasi, ga mutane. Menene matsayin hudan anan? Na'am. Hudan menene? Hal ne? Ka'ida hudan anan maf'ulun ne li ajalihi. Maf'ul ne li ajalihi. Min qabl hudan linnas, amma da aka saukar da Qur'ani, menene hudan linnas din?
Attaura da Injila.
Bayan an saukar da Qur'ani kuma fa?
Shi zama Qur'ani.
Sai ya zama Qur'ani shine hudan linnasi. Ba laifi ka ɗauko mana aya, inna hadha alqur'ana ku.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بآيات وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
bil akhirati.
Cikin Suratul Isra aya ta 9 da kuma aya ta 10. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl wa mahawna ayatan nahari ko waja'alna ayatan nahari litabtagu mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu wa kulla insanin alzamnahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitabai اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا مؤذبين حتى. Duka ayoyin suna da munasaba, gaba ɗayan suna da munasaba, sai dai ba tafsirin su za mu yi ba. Kawai dai daɗin su yasa na gagara tsayawa. Mu tsaya kawai akan ta 9 da 10. Kaga ya ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kaga hudan ɗin nan shine yahdi lillati hiya aqwam. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, yana bushara ga mu'minai da suka yake na ƙwarai, anna lahum ajran kabira, suna da lada wanda yake mai girma. Allah ta'ala ya ba mu lada mai girma. Don haka kaga shine min qabl hudan linasi wa anzala al-furqan. Menene furqan a nan? Zaka ɗauko aya? Tabaraka.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wannan Suratul Furqan ai ayar farko ne ma wannan. Ai nan gidan kowa ma akwai. Kaga sai ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Ya saukar da al-furqan mai bambance ƙarya da gaskiya, shiriya da bata akan bawansa, shine Annabi Muhammad, liyakuna lil alamin, dan ya zama ga talikai nazira, mai gargaɗi. Don haka min qablu hudan lin nasi wa anzala al-furqan, wa anzala al-furqan. Tafsirin farko suka ce al-furqan Qur'ani ne, shi ake nufi da nazzala alaikal kitaba. Alkitab da aka ce nazzala shine saukansa daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. A nan wa anzala al-furqan kuma saukansa daga saman duniya shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Sai suka ce an yi taukidi ne, an faɗe shi aka ƙara maimaita shi. Ma'ana ta fito fili? Na biyu suka ce wa anzala al-furqan iya nufin siffa ce ta Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Ai a cikin Ƙur'anin sai muka saukar maka da al-furqan, shine abun da zai taimake maka wajen bambance gaskiya da ƙarya, fari da baƙi, shiriya daga bata. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma sai ya zama lokacin da aka saukar da Attaura ma furqan ne, lokacin da aka saukar da Linjila ma furqan ne, bambance ƙarya da bata. Mafhum? Tayyib. Don haka min qablu hudan maf'ul ne li ajalihi. Linnasi, linnasi wani lamun ne a nan? Na'am, wace lamun ne linnasi? Ba wanda zai iya sani? Na'am. Linnasi an ban faɗi dalilin saukarwa, ga mutane aka saukar, an saukar da shi don mutane. Kaga yana allala dalilin saukarsa ne. Hudan linnasi, suwaye nas? Su ne albashar, banu Adam. Dukkan 'ya'yan Annabi Adam sun shiga cikin annas. So duk wanda yake ɗan Adam ne a ko'ina yake a duniya, Ƙur'ani an saukar dan shi ne. Don haka min qablu hudan linnasi wa anzala al-furqan, kuma mun saukar da al-furqan. Mafhum? Innal ladina kafaru, lalle ne wanda suka kafurce, bi ayatin la, kalmar ayatun shine mufradi, bi ayatin lahi wannan jam'ul muannathi salim ne, da ayoyin Allah.
Ga sunan a cikin Ƙur'ani, dukkan ayoyinsa. Ayoyin Allah kala biyu ne: akwai ayoyi kauniya, akwai ayoyi shar'iyya. Ayoyi kauniya su ne abubuwan da Allah ya halitta muke gani. Sama aya ce ta Allah, ƙasa aya ce ta Allah, rana ayar Allah ne, wata ayar Allah ne, taurari ayar Allah ne. Dukkan abin da ka duba na halittu ana kiransu al'ayat alkauniya, su ne ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine innal ladhina kafaru bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wanda suka kafurce da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga akwai da suka kafurce wa ayoyin. Wani yanzu ya bauta wa rana. Kaga bautar rana, ai Allah bai halicci rana dan a bauta mata ba, ita ma ranan Allah ne ya halicce ta. Wani zai bauta wa wata, Allah bai halicci wata dan a bauta mata ba, ya halicce ta ne, ita ma baiwa ce ta Allah, tana bautan Allah din ne. To wannan su ne ayat kauniya. Akwai ayat shari'iyya, ayoyi na shari'a, su ne waɗannan da muke ta karantawa. So wani zai juya wa ayoyi na kauniya baya da na shari'iyya, wani kuma zai yadda da na sama, ba zai yadda da ayoyin da Allah ya saukar ba. So abin da ake nema, duk abin da Allah ya halitta a duniya mu yi imani halittun Allah ne. Abin da Allah ya saukar ya ce mu yi kaza mu yi, abin da ya ce mu bari mu bari. Don haka waɗanda suka bijire wa ayoyin Allah, lahum, suna da azabun shadidun, azaba wacce take mai raɗaɗi. Azaba wacce take mai raɗaɗi ita ce azaba ta me? Ta wuta. Ita ce wadda Allah yake sifata wa iyastaghithu yughathu.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wannan cikin Suratul Kahfi kenan aiko, aya ta 29. Allah ta'ala ya ce wa iyastaghithu, aka sa 'yan wuta a wuta, yughathu bima'in, za su nemi taimako sai a ba su ruwa, kalmuhul yashwil wujuh, ruwan da idan mutum zai sha sai ta kukan kishirwa a wuta, wuta, wuta. Idan ya nemi a taimake shi ya sha ruwa, yana ɗaukar ruwan daga zai sa a fiskarsa sai ruwan ya ƙona fiskar, sai ka ga duk naman ya ƙone ƙwarangwal, kashi kawai kake gani ƙwarangwal. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwil wujuh bi'sa sharabu wa sa'ad murtafaka. Abun sha yayi muni, ruwan baya shawuwa, za a kai fiska amma zai kona fiskar. Yana cikin siffar lahum azabun shadidun, azaba mai raɗaɗi Allah ta'ala yake musu. Allah ya kare mu daga azaba. Dukkan abun da zai kai mu zuwa ga wuta, Allah ta'ala ya nisantar da mu daga gare shi. Allah ta'ala ka ba mu ikon nisantan wuta. Allah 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 ka ba mu ikon nisantan wuta a itikadinmu da maganganunmu da ayyukanmu. Allah ka kare mu daga wuta. Don haka ya ce wallahu, Allah azizun, mabuwayi ne, shine zul izza. Allah mabuwayi ne. Mu ana karantar da mu kaskantar da kai, saboda mu makhalukai ne, halittu ne 'yan ƙanana a cikin halittun Allah. A yanayin girma mu ba kowa ba ne. Allah da ya ɗaukaka darajar ɗan adam ne saboda me? Saboda shirya da ya bashi. Amma mu a cikin halittun Allah ba wani abu ba ne a ɓangaren girma ko ƙarfi. Amma shi Allah, tun da Allah ne, yana iya yaba kansa. Wallahu azizun, shi mabuwayi ne, shi ne zul izza. Shi yana yaba kansa, ma'abocin izza ne Allah ta'ala kenan. Shi azizun ne, na cikin sunansa al'aziz. Kaga a nan yanzu mun samu sunayen Allah a karatun yau. Akwai na farko Allah, na biyu alhayyu, na uku alƙayyum, na huɗu al'aziz. Sunayen Allah huɗu sun fito a karatun yau. Zuntiqam, ma'anar intiƙami shine Allah ma'abocin intiƙami ne, shine wanda ya masa laifi. Allah yana da ikon da zai iya kama kowa. Duk duniya babu wanda zai ce ya fi ƙarfin Allah. Shine zuntiqam. Kuma intiƙami shine za a kama mutum gwargwadon. To ina ga arama, bismillah.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Wannan cikin Suratu Sajada aya ta 22. Muhallu shahid, inna minal mujrimina muntaqimuna. Allah ya ce ga mujrimai su ne 'yan wuta ko wanda suka bijire masa, sai ya ce muntaqimuna, mu masu menene? Intiƙami ne, masu damƙarsu ne, shine zuntiƙam ɗin. To kaga kenan Allah yana afuwa ga mai imani. Suwa yake damƙa? Inna minal mujrimina muntaqimuna, su ne mutanen da Allah ta'ala yake damƙarsu. Ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu daga damƙa ta Allah. Allah ta'ala ya kare mu daga damƙarsa. Allah ta'ala ya kare mu daga damƙarsa. Allah ya ƙara mana ikon yi masa biyayya dare da rana. Allah ya ba mu ikon bin sa dare da rana. Allah ya ba mu ikon bin sa dare da rana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa dammir al munafiqin wa dammir al munafiqin wa dammir al munafiqin wansur ibadaka al muwahhidin aina ma kanu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.